Mata, tafiya ne?
Tafiya zan yi, amma ni kaina ban san inda zan je ba.
Baki san inda zaki je kuma ba? Ya kamata a ce kin san inda zaki je kuwa.
Da gaske ban san inda zan je ba. Na daɗe a gurin nan, ina ta tunanin abin da zan yi. Daga ƙarshe na yanke shawarar na tsayar da duk wanda ya zo wucewa.
A cikin kike bani wannan amsa, ya kamata a ce kin san inda zaki je.
Kuma sai gashi bani da su.
Kuma a cikin hankalinki kike?
Sosai kuwa, tabbas a cikin hankalina nake, amma na fi mahaukaci rashin sanin madafa, sannan na fi gajiyayye sarewa, sannan na fi kasalalle sarewa.
Dama na tsaya ne ko da dalilin da zai sa in taimaka miki. Kuma tunda babu shi.
Dan Allah malam, dan Allah, dan annabi ka rufa min asiri, ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka ɗauke ni. Ka ɗauka cewa ni mahaukaciya ce. Ka ɗauka a haka nake buƙatar taimakonka. Dan Allah ka taimake ni.
Idan na ɗauke ki, wani taimako kike tunanin zaki samu a wajena?
Ka ɗauke ni.
In kai ki ina?
Kai dai ka ɗauke ni mana. Idan ka ɗauke ni zan sanar da kai inda za mu je.
Shikenan, bismillah, shiga mu je. Kin tuna inda zan kai ki?
Na dai tuno ina jin yunwa.
Oh, ita ma mantawa ake da ita?
A halin da na fito, akan iya manta komai ma.
Na ga yanzu kin samu nutsuwar da zaki iya tuna abin da zaki yi nan gaba, ko?
Kaga, ni fa yanzu abu ɗaya zan iya ganewa shine cin abinci.
Cin abinci? Kina da kuɗi?
Eh, ina da su.
Salamu alaikum. Yawa hajiya, ga can ne.
Mu je kawai.
Rike canjin mana.
Kai dai mu je mana.
Kin tuna inda zan kai ki?
Eh, na tuna, mu je.
Shikenan. ‘Yan mata.
Na'am malam.
Yawa, gashi mun zo.
Amma kana ganin a nan ɗin za a iya ganin su?
Ban tabbatar ba.
To amma me yasa ka zaɓi nan a matsayin gurin da ya kamata ka kawo ni?
Ba zaɓa ne ba. Nan gurin shine ya kama da inda kika ce min kina so ki zo. Kuma ina tunanin insha Allah za ki yi nasara in kika shiga.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya.
Na gode.
To na gode. Allah ya bada sa'a.
Amin.
Ya ake ciki ne? Ya mudu? Wani lemo ɗaya. Ɗan fashi, ya ake ciki ne? Ya mudi, ya mudi.
Ka san ka fi son sa da sanyin sa.
Ke Allah. Yan duniya. Ya dai? Kamar ke baƙuwa ce a wajen nan ko?
Eh, ba kama ba ce, ni baƙuwa ce.
Idan baƙuwa ce ke, kina buƙatar sanin abubuwa da dama a wajen nan. Domin wannan gurin da kike gani waje ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Tambaye ni tambaya guda ɗaya wanda zan iya baki amsa da sauri domin zan shiga cikin gidan wasa ne. Zan je in sa sunana zan yi wasa yau.
Eh to, yanzu na sauka kuma ina so na haɗu da 'yan fim ɗin Hausa ne.
Yan fim? To zauna a nan. Jira ni yanzu zan dawo.
Na gode.
Ya ne?
Ah, ɗan Fat, ɗan Fat.
Ya ake ciki ne?
Yawwa ɗan Fat, uwa ka shiga raina. Duba hannuna na dama, in ba gane ba hannunka na hagu. Ka ganta. Ta tsaleliyar budurwa ce.
Ka ga da Allah, wannan ɗabi'a ta ce?
Na sani. Tsaleliyar budurwa ce kuma baƙuwa ce. Ɗazu ɗazun nan ta sauka, ɗan Marka ne ya aje kuma ka san dai halinsa.
To kai ya aka san baƙuwa ce?
Ba da Allah ta bata ka ta to baku. Duk gani ya san baƙuwa ce. Tafi a taimake ta, ka san baƙuwa ce, yanzu nan sai ga ita hannan.
Ya baby, ‘yan mata? Ok, gaskiya ne. Gaskiya ne, da alama duka na zaki fara sha a gidan nan. Ni zaki mara? Mari go? Ok.
Kai, saboda gurinka ta zo?
Ba su tafi mana.
Gurinka ta zo? Eh?
Gaskiya. Wallahi kin ci albarkacin shi. Da na tattaka.
Kai, ware mana da Allah, ina ma magana kana ji. Ko za ka nuna mun zafin kai ne? Amma baƙuwa ce ke a nan gurin ko?
Eh, ni baƙuwa ce.
Me ya kawo ki nan gurin?
Me yasa ka taimake ni?
Ok, abin da yake so ki ji kenan?
A'a. Ni baƙuwa ce kamar yadda na faɗa maka, kuma na zo ne saboda na ga 'yan fim ɗin Hausa.
Nan ya miki kama da gurin da za ki ga 'yan fim ɗin Hausa? Kin ga, yi shiru. Ɗauki kayan naki.
Kamar yadda na faɗa maka, ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne. Ina so na ga na zama tauraruwa kamar yadda sauran waɗanda suke ciki suka zama.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da za ki ga zama jaruma? Ko kuma akwai wanda yake shawara shi ne baki wannan shawarar, wannan hanyar da kika biyo ita ce ake zama jaruma?
A'a, babu wanda ya faɗa min. Ni dai yanzu don Allah ina buƙatar taimakonka kamar yadda na lura ka fara. Don Allah ina zan gansu?
Wato na so na miki nasiha, amma ina ga yanzu na makaro. Tun da gashi yanzu har kin zo gidan drama. Well, ba komai. Duk wani burin ki da yake buƙata ki gani, ina tunanin cewa duk wani jarumi da yake buƙata ki gani, za ki ganin shi a inda kika zo nan gurin.
Don Allah da gaske zan gansu?
Ƙwarai da gaske.
Kai, amma da na ji daɗi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Baki faɗa min sunanki ba, sannan kuma zan so in ji ɗan takaitaccen labari a kanki.
Sunana Sadiya. Amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da za ka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Wataƙila wata rana na sanar da kai.
Ba komai. Kin san kowa an ce dama yana da nashi sirrin, ba mamaki ke yanzu naki ne baki shirin faɗa ba. Amma tunda dai muna tare, akwai lokacin da zai zo.
Na ji maganar zuciya, dan ita ke ja min masana.
Ba wai ba sigarin taka ne ko wani. Ya zo da wuri, ya kamata a ce an yi an gama. Amma sigari yau ko ɗaya babu ita, ka je kawai ka ɓoye. Wannan cikas ɗin fa.
Kai, na ma kama da wanda za ka gani tare da mace ka kyasa ta?
A'a, kawai fa magana ne ai.
Ko ta ma ne?
A ni ya za a yi taimun? Ai ni dukiyarka ce kawai a bar kiyayewa ta. Saboda masu kai hari.
Ok. Halima, Mu je.
Idan ba hai ya kamata a samu ɗaga hannu, Malam Fahad.
Halima, zauna nan. Bismillah. Kamar kin san ke nake nema kuwa.
Daɗin baki.
Yanzu ko zan yi wata daɗin baki ke zan mai keke tunani?
Idan ma ka yi ba kaɗa ne zai yi ba. Menene matsalarka?
Ƙawa na miki, na kawo miki kuma.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu.
Malam Fahad, ina ka samu wannan tseleliyar yarinya? Ba fa halinka ba ne.
Na ji daɗi da kika mun wannan shaidar, duk da kin san ba halina ba ne, to ina so ki ba ta kulawa da ko ƙuda ba na so ya taɓa ta.
An gama, babban ƙwaro.
Godiya nake.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi, ki ƙyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ke so da ƙauna na baki ciki na in ganki zuciyata ba kamar ki.
Ina za su je?
Waɗanda suka zabi neman kuɗi a haka za su yi sana'arsu.
Wace irin sana'a?
Kwanan gida.
Maganar zuciya dan yi take jamin masa.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? Ba ki sani ba? To bariki kenan. Kin san ma'anar bariki? Duk yarinyar da kika ganta a nan gurin ta fito da gidan iyayenta ko ta fitsare kafarta, amma kuma halinta shi zai ƙwace ta. Kin fahimci me nake miki magana?
Idan har yarinya tun daga gidansu a fitsare take, to za ta zo ta tarar da fitsara irin wanda bata sani ba yana jiranta. Idan kuma tana da kamun kai, to za ta ceci kan nata da wannan kamun kai.
Taɓijan. Amma gaskiya da wuya.
Babu wuya. Haka za ki ci gaba da tareraya tarbiyyar ki ke ma domin ki kama kanki. Kin ko ba zai zama abu mai wuya ba ko?
Kuma a hakan har na fim?
Wa ya san gobe?
Ladiyo. Kin san da a gidan wasan nan ke kaɗai na fi amincewa da ita ko? Ga amana na ɗauka na baki domin ku je ku zauna da ita a ɗakin ki. Kuma tabbatar da cewa yana shaida kyakkyawa a kanki. Kin san ni ba zai yi a ce na je na haɗa ɗaki ɗaya da ita ba ko?
Tun da har ka yarda ka bani shaidar haka, kai ma ka san ba zan ki amsa ba.
To na gode. Mu je ko?
Halimatu Sadiya,